Magana akan gyaran dokar zaɓe ƙasa ta Najeriya wanda ya shahi majalisar dattawa da majalisar wakilai. Babu shakka kowane ɗan Najeriya ya matsu, mun gano yanzu majalisar wakilai da ta dattawa su ka mu. Saboda haƙƙinmu da haƙƙin doka da jin daɗinmu da walwalanmu da shiganmu da hita da tsaronmu da tabbatar da samun ilimi ingantacce da samun lahiya ingantatta da samun hanyoyi da ruwan sha, duk sun tallaka waje ba akan majalisar dattawa da na wakilai. Sai ga shi kwaram an taho ana magana a gyara dokar zaɓe. Polling unit da collation center da transmission na harkar zaɓe na intanet sun nuna sun yadda, sun amince ya ai zaɓe a tura shi ta intanet direct a ga abin da mutum ya zaɓa da mazaɓa ce. Sai ga shi an yi kare da kan kura. Menene kare da kan kura? An ce in abin ya kasa, za a juya abin zuwa ga takarda. To ai dama takarda ita ce tsoron talakan Najeriya. Saboda ita ce aka gyara gare ta, ita ce aka banna gare ta. Amma banna ta yi yawa a wurin harkar zaɓe. Ma'ana shine da duka ga mutane ma'abuta ilimi, masana, ƙwararru, gwamnoni da makamantansu sun haɗe wuri guda sun ce ba su yarda da abu ba. To kai da ka jahilci abu, ko ni da ni jahilce shi, ko wasu sun san waɗannan masanan sun yi wannan abin. Babu dai gwamnan da ka ci bai san harkar zaɓe ba Najeriya. Tun da na wurin zanga-zanga har da Peter Obi na gani ya kalubalanci wanga abin. Wanda haka kaga duk gwamnan da ya nuna bai son wanga abu, to abin ya daɗe da muni. Saboda haka ɗan majalisar dattawa da na wakilai waɗanda ba su son su kawo mana canji da sauyi a ƙasa ta Najeriya. Saboda haka talaka, talaka ta rage kanka. Naira 5,000 da za a baka ka jefa ƙuri'a, ko 10,000 ko 20, wallahi ba su kokan ma shekara 4 zuwa shekara 8. Kuma babban abin zagi, abin ban takaici, abin ciwo. Shin wai duk tarihin duniya akwai ƙasa irin Najeriya wadda talakan Najeriya bai iya shan magani asibiti na naira 10, bai iya samun ruwan wanka da sahi yadda yake ko gidan da yake waɗanda zai wanka ya sai aikin gwamnati, bai iya samun tsaro, bai iya samun titi na ƙwarai, bai iya samun adalci da matakin kotu har zuwa wurin 'yan sanda, sai ya haɗa da cin hanci da rashawa saboda lalacewa da barbarewa rashin shugabanni adalai waɗanda za su tsayi su samu mai inci ne. To in kun ji kun gani majalisar nan, ku 'yan majalisar dattawa da na wakilai, Gali Umar na Abba ya zamne ta, ya yi aiki gwargwado, ya kamanta yau na Gali Umar na Abba. Wallahi duk inda akwai gaba da sha ruwa nan ta baya za ta. Muna fata ba mu yanke muku kamna ba na samun rahamomi da samun canjin rayuwa, ku gyara matsalolin gada sun ka tabe mu Najeriya. Shugaba ya so ya azabar da jama'a, dole a ce sai ya koma. Dan majalisa ya azabar da jama'a, dole sai ya koma. Gwamna ya so ya azabar da jama'a, a ce dole sai ya koma. Mu ne muku wata iri, ku yi ƙoƙari ku gyara ga matsalar. Kayan wankin wallahi kai ku dare. Mu ne muku wata alheri, kuna da rabon gyara, Allah shi sa a gyara. In ba ku da rabon gyara kuma, Allah shi muku na kunnen dogon yaro ya rabu da kai ne da
To Bodinga, Bodinga, mun gode. Mun gode, mun gode.
Allah shi gyara mana kisa ga ina mika godiya ta ga wanga gidan talabijin mai albarka, mai ma'aikata ƙwararru masu basira, masu isar da saƙonmu ga inda ya
Na'am.
Ta muna godiya ƙwarai da gaske. Umar Bodinga.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da safiya.
Ina muku fatan alkhairi da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah, lafiya lau. Wa muke tare da shi, daga ina kuma kake kira?
Ina kira daga garin Ancau, kuma local government.
To masha Allah. Bismillah, muna jinka.
Ina ma shugaba barka da wannan lokaci.
To shugaba yana jinka.
To muna amsawa.
Bismillah.
Allah ya kara muku Allah ya kara muku buɗe.
Amin.
Amin. Amin.
Me gudunmawar na?
Da jama'a, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ɗaukaka wannan gida.
Amin.
Shugabanni kuma da suka saki hanya, Allah ya da su hanya a kowane lokaci da mu mana musu fata ba za a cire tsammani ba.
Amin.
Allah dawo da su sai Allah ya kawo musu tunanin nesa.
Amin.
Kamar yadda bawan Allah nan ya kawo misali na gali na Abba. Ya kamata su dinga duba da irin yadda mutum ya matsayi Allah ya kai mutum ya tana zai sauka.
Haka.
Duk abin da mutum ya shuka shi zai bibiye shi har bayan rayuwar shi. Saboda haka dan Allah dan Annabi, in har mahukunta na kallon shirye-shiryen nan naku, dan Allah dan Annabi, su san za su koma ga Allah.
Ah, muna jin ka, bismillah.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin, to mun gode.
Ina jin network din nasa ma kamar yana rawa sosai.
yake breaking ba. To muna godiya. Yawa Malam Umar, kafin na kiraye kirayen nan. To shine nake kwatanta ma su no wannan.
Su wannan nawowa. Wato idan kai ta ɓarawo, dole ka yi ta mabisau. Kwanakin baya wannan gidan talabijin na Kaftan, ƙarƙashin jagorancin babban shugaba Abdulwahid Odishile, mun ziyarci shi wannan shugaban wannan ma'aikata ta wayar da kan al'ummar Najeriya, kuma mun yi doguwar tattaunawa da shi, wanda har aka yi alkawarin haɗin gwiwa tsakaninmu da su, kamar yadda suka ce suna kulla a irin wannan haɗin gwiwa tsakaninsu da kafofin yada labarai na Najeriya da suka hada da talabijin da rediyo da jarida. To amma ni abin da na fahimta a cikin wannan tirka-tirka ita ce kamar akwai ƙarancin funding da ake yi wa ita wannan hukuma. Akwai ƙarancin kuɗi. Idan aka yi kasafin kuɗi a Najeriya, za ka ji hankula sun tafi akan kuɗi kaza, akan tsaro, akan ilimi, akan lafiya, akan kaza, akan kaza. To amma baka jin waɗansu maƙudan kuɗi akan information. Gaba ɗaya ita ma'aikatar mata information ɗin me aka yi mata da communication? To gara ma communication ɗin da yake akwai irin su a sadarwa na zamani da sauransu, so zaka ji suna motsawa. To amma wannan ɓangaren kamar akwai ƙarancin kuɗi da gwamnati take sakawa a ciki. In ba kuɗi kuma ba za a iya yin aiki ba. To hukumar koda tana buƙatar ta yi aikin, to an dabaibaye ta da waɗansu irin turaku wanda ba za ta iya motsawa har ka ga aikace-aikacenta ba. Da haka dai gaskiya ana barin jaki ne ana bugun taiki. Ya kamata gwamnati ta ware kuɗaɗe isassu wanda za a riƙa wayar da kan al'ummar Najeriya. Kamar misali yanzu wannan dokar zaɓe da muke ta magana a kanta, ya kamata wannan hukuma ce za a sakar mata mara ta yada duka cikakken bayani akan duka ƙudurorin gwamnati da aka cimma suka zama doka, 'yan Najeriya su riƙa sani. Za a yi amfani da kafofin yada labarai irin waɗannan, za a yi amfani da social media ɗin ma wajen isar da wannan sako ga al'ummar Najeriya. Za ka iya amfani da rediyo kuma don isa can ƙasa, don za ka samu wato mutanen ƙauye, hatta makiyaya da manoma suna cikin daji, amma suna da rediyon su, suna sauraron. To in ana samun irin wannan tsari kamar yadda ka faɗa a shekarun independent har zuwa wannan jamhuriya ta huɗu da muke ciki, to abubuwan sun taɓarɓare gaskiya fiye da da. Za mu iya cewa kamar ma gwamnatocin soja sun fi ɗabbaka wannan hukuma ɗin fiye da, duk da dai decree ne suke tsarawa, ba wato dokoki ne na kundin tsarin mulki ba. To amma duk decree ɗin da suka yi za su gaya maka lamba da kuma abin da dokar ta kunsa, ga yadda ake son ta yi aiki. To amma gaskiya a lokacin dimokuraɗiyya da ake ganin, kasan suna da wani take da suke cewa wato duk a munin gwamnatin siyasa ko kuma gwamnatin demokradiyya mafi muni, to ta fi gwamnatin soja mafi kyau. Suna da wannan take. Ya kamata mu riƙa ganin irin yadda abin zai riƙa reflecting cikin aikace-aikacen more rayuwa ga jama'a.
Haka ai. To Malam Mutum, da muna da kamar dan minti 2 haka. Wato hukumar karɓan haraji ta kasa ta yi magana kan cewa shekaran da ya gabata, shekara ta 2025, sun karɓi haraji na triliyan 28.3. Sannan kuma a wannan shekarar suna burin za su karɓi har triliyan 40 da ɗigo 40 da ɗigo nawa ne? Da ɗigo 7.
To.
In ka lura, kaga bambancin ai yawa ne da shi.
Ai yawa sosai.
Shin dama shi yasa suka kirkiro wannan harajin saboda su takura 'yan kasa a tara harajin nan ne, koko dai wani abu ne yasa suke ikirarin kowane shekara suna so su karɓa fiye da shekaran da ya gabata?
Wato yawanci gwamnatin Najeriya kamar ta kasa fahimtar shi me alfanun harajin. Me yasa ƙasashen duniya suke karɓan harajin? Me yasa al'ummar kasan suke biya? To in ka cire asalin genesis, wato kamar makasudin abu, to sai ka samu mu a Najeriya babu bukatan biyan harajin. Dalili shine idan ka je Turai, duka ƙasashen Turai ɗin nan, za ka ga wato genesis na haraji shine ka bayar sai ya dawo maka.
Ya ma aiki da shi.
Sai a yi maka aiki da shi, ma'ana za ka samu ruwan sha, za ka samu wutar lantarki, za ka samu magani a asibiti, ilimi kyauta ga yara primary da secondary har zuwa jami'o'i. To a Najeriya haka ne? Wato in muna kullum wato ma'aunin da Najeriya take kallo shine wasu ƙasashe.
Wasu ƙasashe.
To ba wasu ƙasashe ba ne ma'auni, mu a ƙasar mu ya muke, Ya za mu yi abin da ya dace da yawan mu da al'adar mu da irin yanayin mu.
yake.
Zan baka misali da Muhammad Mahathir na ƙasar Malaysia.
Malaysia.
Lokacin da ya zama shugaban ƙasa, sai ya samu jadawalin kundin tsara gwamnati daga Bankin Duniya, daga wannan asusun ba da lamuni na duniya IMF, daga cibiyoyin kuɗi daban-daban suka yi ta turo masa ga yadda zai bi ya inganta tattalin ƙasar, arzikin ƙasar a Malaysia. To a lokacin da ya zauna ya yi nazarin waɗannan blueprint ɗin gaba ɗaya, da ya fito executive council ɗinsa na farko da cabinet na gwamnati, sai ya ce musu idan muna so Malaysia ta ci gaba, to za mu yi aiki ne direct opposite da wannan manufofin. Opposite fa. Waɗannan manufofin sun yi gabas, To sai mun yi yamma.
Sun yi gabas. Sai hannun riga.
To in ka je abin nan Lee Kuan Yew na ƙasar Singapore, A 1980 da ya zama shugaban ƙasa, ya koma ne drawing board, ya sake tsara ƙasar a hankali a hankali ba tare da wani jadawali daga IMF ko daga World Bank ko daga ina ba.
Singapore. World Bank,
To mu ma a Najeriya ya kamata mu kalli tattalin arzikinmu na man fetur, mu kalli arzikin noma, mu kalli ma'adinai su zinari.
ma'adanai,
Yanzu ga zinarin ma, in banda kashe al'umma da haddasa mana matsaloli, ba a cin magajiyar abin nan zinarin. Ga koko, ga abubuwa da yawa, ga kwakwan manja. Kwakwan manjan nan shine abin da Malaysia ta ɗauka a Najeriya, yau ya zama mata wani Abin nan ƙasar Saudi Arabia a 1960 har zuwa 66, lokacin da Tafawa Balewa da Sardauna suke mulki a Najeriya, babu wutar lantarki a ƙasar Saudiya.
arziki.
A lokacin mulkin Shagari, ƙasar Saudiya ba ta da jirgi ko ɗaya na Saudi Airline. Najeriya tana da jirage na Nigerian Airline sun fi guda 50, amma yau sannu a hankali abubuwan mu duk suna ta taɓarɓarewa, ba ma kula da su.
To Malam Umar, saboda lokaci za mu dakatar da kai hakan nan. Muna godiya, barka da shigowa cikin wannan shirin. Muna fatan nan gaba kuma zaka ba mu daman gayyatar ka ka zo ka yi mana bayani.
Insha Allah.
Domin gode ƙwarai. To jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin shi bakon namu Umar Yan Gombe da shi Abdul Fatah mai kula da share-sharen tsare-tsaren shirin, sai kuma Febo da Ima da Obet da suka kawo wannan shirin, muna godiya. Sai gobe insha Allah inda za mu zo muku da wani sabon shirin. Allah ya kai mu lafiya.